Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel ɗin namu mai farin jini, wato Gital 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan littattafai daga alƙalamin na marubuciyar zamani, wato Mira G. Insha Allahu yau ma ga mu cikin ci gaban labarin nan mai suna Nibras, labarin mawaƙi. A baya mun tsaya inda Gwaggo Hadiza ta je gidan boka, a yanzu kuma za mu ɗaura. Jikin Gwaggo Hadiza har yana ɓari ta ɗauko ƙwaryar ta fara kiran sunayen duk waɗanda take tunanin za su kawo cikas da matsala wa shirinta. Sai da ta gama tsaf ta miƙa masa, yana dariyar mugunta ya karɓa ya leƙa ciki yana sambatun banza da wofi, sannan ya ɗago kai yana kallon ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, duk cikin waɗanda kika kira sunansu babu wanda zai sake tunanin asiri aka musu, gaba ɗaya ma na kulle musu baki, ba za su sake magana akan auren ba ko da sakinta yayi. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine mu ɗaga masa hankali ya sake ta, kin ga shikenan burinki ya cika, sai mu samar da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninku ta yadda kina zaɓa masa matar da kike so ya aura zai amince ba tare da kin sha wahala ba." Murna sosai Gwaggo ta yi ta dinga godiya wa malam, sai dai kuɗin da ya tsula mata ne ba ta da su, amma ta yanke shawarar za ta je ta siyar da akuyarta da ɗanta sai ta kawo masa kuɗinsa. Ita dai burinta buƙata ya biya. To fa, wannan shine ake cewa wai ɗamsul basirati da shafewar basira. Har kullum dai zancen ɗaya ne, babu abin da zai samu mutum sai abin da Allah ya ƙaddara masa. Duk duniya babu wanda ya isa ya canza hakan. Duk sihiri da za a yi idan bai dace da ƙaddara ba, an yi asarar kuɗi ne kawai. Sun yi nisa sosai a hanyar tafiyansu wayar oga ta hau ruri, rage gudu yayi ya ɗaga wayar. "Assalamu alaikum Latifa, ya aka yi?" Ya tambaye ta a ƙage, domin daman zuciyar shi tana can asibitin. "Alhamdulillah oga, yanzu Khadija ta farfaɗo, sai dai bata cikin hayyacinta. Likitocin sun mata duk abin da ya dace, yanzu haka ta koma bacci." "Alhamdulillah, na ji daɗin wannan labari. Allah ya ƙara mata lafiya. Yanzu haka muma mun kusa isowa garin Kaduna. Allah ya miki albarka, sai mun iso ɗin." "Amin," ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya kuma." Shi ma ya ce amin, sannan suka ajiye wayoyinsu. Cike da farin ciki ya sanar da su abin da ya faru. Duk 'yan cikin motar nan babu wanda bai yi farin ciki ba, sai hamdala suke yi da fatan Allah ya ƙara mata lafiya. To, menene labarin Nibras? Tun da ya fita ya bar gida, kai tsaye tasha ya wuce ya shiga motar Lagos. Bai daɗe da zuwa ba motar ta tashi suka ɗau hanya. Gaba ɗaya Nibras ya rasa me yake masa daɗi, zuciyarsa ƙuna take yi, yana so ya tuno Little ɗinsa amma ya rasa wannan damar saboda ingiza shi da jinin jikinsa yake yi. Maimakon ya dinga ambaton Allah, sai ya ɗauko wayarsa ya kunna waƙoƙin kudancin ƙasar nan ya manna a kunnensa yana sauraro. Bayan sai ya jingina a jikin seat ɗin motar ya harɗe hannayensa a ƙirji tare da lumshe ido. Amma maimakon ya ji sanyi ko ya samu sauƙin ciwon da zuciyarsa take masa, sai ya ji ƙuncin da na sake ƙaruwa masa. Tsaki yayi ta zabgawa, nan ma ba sauƙi. Waƙar da ya kunna tana ƙarewa, wacce ta biyo bayanta ita ce waƙar da yayi wa Little ɗinsa. Tun farkon maganganunsu ya ji kamar an doka masa guduma a kansa, zuciyar shi kuwa sai rawa take yi a ƙirjinsa kamar za ta bar mazauninta. Da sauri ya sa hannu ya dafe ƙirjinsa, maimakon ya yi istirja'i sai kawai ya ja dogon tsaki, wanda a baya don rashin kula da addu'o'i irin ta Nibras baya manta faɗin inna lillah idan mummunan abu ya same shi, amma yau saboda sharrin jini da sihiri ya kasa furta kalmar. Hawaye ya fara bin kumatunsa shar shar kamar ba namiji ba, kuma ya kasa ɗaga hannunsa ya share. Wani mutum da ‘yarsa da suke zaune a gefensa ne suka lura da halin da yake ciki. Cike da mamaki suka tsaya kallonsa, sai can baban yarinyar yayi magana, "Yaro, lafiya?" Shiru Nibras yayi bai amsa ba.
Kuma hawayen bai bar bin fuskar shi ba. Ƙura masa ido mutumin yayi yana nazarinsa, sannan ya janye idonsa daga kan shi, ya mai da dubansa kan yarinyar, ya mata magana da yare. Zaro ido tayi tana kallon Nibras ɗauke da mamaki a fuskarta, sannan ta dawo da kallonta kan mahaifin nata.